Da rai nake son ki sayyada Aminatu yar Wahabi. Komai wuya da tsanani hanyar zuwa gunku dole sai an bi. Ke ce sila na sanadin zuwan Habibin Musayyid al-Arabi, taskar Ubangiji Allah mai rayuwa cikin hujubi. Inda ya kanki ne za na jure wahala da dukkanin kunci, da an taɓa ki tilas ga duk musulmi a ransa ya ji daci. Jimirin bari da sakaci akan taɓo martaban ki kaskanci, sirri na rayuwar dukkanin halittu ke ce cikar yanci. Har na tuno da tafiyar da ta yi zuwa can Madina ya sirbi, ziyara ta kai wa kabarin mijinta Abdallah Sayyid al-Arabi. Shi dai mijinta ne sun yi rayuwar so da dukkanin hubbi, mutuwa ta zo tsakanin su ta yi kukar rashin sa har kalbi. Ya bar ta lokacin dan cikin ta san bai wuce wata biyu ba. Na tausaya hakika da jin hakan ya ba zan yi kuka ba. Kullum cikin tunani take ta yi don rashin abin duba, har ma cikin ya kai gab da haihuwa ba ta bar kaɗaici ba. Tafiyar da ta yi zuwa can Madina in har ba za ku manta ba, ta haifi Sayyidul Kaunu lokacin da bai yi girma ba. Hanyar da za ta koma zuwa garin Makka ba da nisa ba, sai ajali ya riske ta rabbi ya sa ba za ta dawo ba. Ta bar Madina abuwa a ce a hanyar zuwa garin Makka, domin kwarabbunan ne ya kaddara gunta zai zamo mafaka. Wannan abin na tausayi ne, a wilahu daidai ne, ya shafi zuciyata ne, matsayi abin mataki ne. Abdul Muɗallabi mahaifi ne shi a gun mahaifinsa, hannunsa ne ya zauna domin shi ya karɓi renansa. Dukkan bukatuwa na sai ke ya bar na 'ya'yansa. Mutuwa ta zo ta ɗauke kakan nasa ya yi maraicinsa. Ya nuna damuwa matuƙa domin rashin abin duba, adadin zaman dai abunsa.